Na yi gudun na tsira, na zo na gare ki na sha, na san bani da fargabar komai, na samu cikar buri.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ne muku alƙawari a jiya cewa ba da jimawa za ku ji ni ɗauke da wani sabon labarin, wanda za mu ɗan karanta shi kafin zuwan azumi. Da yadda Allah na samo labarin da nake ganin zai ishe mu cinye wannan lokaci da shi, wanda kuma labari ne mai matuƙar taɓa zuciya. Labarin da za mu fara karanta wanda zai fara zo muku a gobe shine ɗan gudun hijira. Labarin wata baiwa Allah Sajida da ta sha baƙar wahalar rayuwa, wanda ƙalubalen rayuwa ya kai ta har ta faɗa hannun 'yan Boko Haram. Ta sha matuƙar wahala tun tasowar ta har rayuwarta a gidan mijinta, kamar da irin matsalolin da ta fuskanta a hannun 'yan ta'addan na Boko Haram, wanda tabbas ga duk mai imani da tausayi sai ya tausaya mata. A wannan karo shine karo na farko da za mu karanta labarin namiji a cikin wannan gida. Amma wannan bawan Allah ya namijin ƙoƙarin baje basira wajen kawo labarin da ya shafi al'amuran yau da kullum, wanda ya matuƙar dacewa da zamanin da muke ciki. Tabbas labarin 'yan gudun hijira zai ƙayatar da ku da yadda Allah, wanda insha Allah a gobe za mu fara kawo muku shi. Domin mu samu mu kammala labarin akan lokaci, ko da Juma'a ta riske mu ba za mu dakata ba sai mun ga mun karasa. Da fatan Allah ya ba mu ikon kammalawa lafiya, ya kuma ba mu ikon ganin watan azumin cikin rai da lafiya. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.